Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an buɗe sabon masallacin shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. An buɗe sabon masallacin shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ibrahim Mansur Kaduna a yau Juma'a. Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya jagoranci buɗe masallacin, wanda aka shafe shekaru ana ginawa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mansur Kaduna. Mai martaba Sarkin Zazzau Ambasada Ahmed Nuhu Bamalli tare da wasu malamai da 'yan siyasa da 'yan kasuwa duk sun samu halartar buɗe sabon masallacin a jihar Kaduna. A wani hannu kuma ku ji gwamnatin Taraba ta ayyana karamar hukumar Karim Lamido a matsayin yanki mafi fuskantar barazanar tsaro, inda ta saurara matakan tsaro da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin sanarwa da kakakin gwamnan jihar Taraba Yusuf Sanda ya fitar a ranar Alhamis 2 ga watan Janairun 2026. Sanarwar ta ce matakin na cikin matakan da aka ɗauka bayan nazarin halin tsaro, kuma ba a ayyana dokar ta ɓace ba, tare da tabbatar da cewa ayyukan noma, kasuwancin, ibada da sauran harkokin yau da kullum za su ci gaba. Gwamnan jihar ya jaddada cewa matakin zai baiwa hukumomin tsaro daman kara haɗin gwiwa da sa ido, tare da kira ga al'umma da su ba da haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.